Muna cikin shooting ɗin fim ɗin na gudu aka neme ni aka rasa, saboda na ji wahala yadda ake yin shooting. Ga zafi ga waye, a zo a ta yin aiki har a kwana. Lokacin kwana aiki ba irin yanzu da yan fim ɗin sababbi suka shigo marasa kunya, an kasu location su ce su ba za su kwana ba, gida za mu tafi ba za mu kwana ba, sai ka ce ba ne ma suke a sa su a fim ɗin ba. To mu a lokacin kwana muke wallahi a location.
To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Ambassador Rashida Adamu. A mulkin gwamna His Excellency Ganduje, a can baya an baki makami na SA. Me ya faru? Ko roki aka yi ko kuma menene? Rashida Adamu Mai Sa'a. Sarautar nan gada kika yi ko ku baki aka yi ko kuma kawai kwalliya ne kika ga dama kika saka? Wane ne ubangidanki a Kannywood?
Kai tab.
Ambassador Rashida. Kin gama SA kuma kowa ya san ki, sannan kowa ya san ki a matsayin producer ba yau ba. Kawai kwatsam sai aka ganki a tafiyar 13-13. Me ya faru? A yanda aka san ki, an san ki da wani darakta, Sadiq Bafiya, kuma an ce kun daɗe kuna soyayya. Me yasa ba ku yi aure ba? Lokacin da kika shiga harkar fim, kin ce kin shigo da kuɗin ki.
Ƙwarai da
An ce duk wacce ta shigo ko wanda ya shigo sai a yi mishi kanta waye. Ke me aka yi miki? To, kin taɓa yin aure sannan kuma kina da ɗa? To, sis.
Ina jin ki.
Wani irin shawara zaki ba wa 'yan mata masu son shigowa harkar fim? To, a cikin wa'annan, Nazifi Asnanic ko Baba Isa Ja, ki zaɓi mutum ɗaya.